Da sisters a kan hanya. Wasu sun ce sun zo don suna murnan Sayyida Zahra, amma sai mutum ya je sa hijabin da ba hijabi ba ne. Sai ya je ya sa wasu matsatsun kaya a ce shi hijabi ya sa. To kaga idan kina son ki, idan kin zo ne kina murnan Sayyida Zahra, kana murna ne da abin da ya halarta. Dole ya zama cewa wato kayi abu ne wanda yake ya dace da shari'a. Ba ka zo ka yi shirme ka ce kana, wasu ma har da jambaki suke sawa. To menene dan Allah ka sa jambaki ka fito? Ko kuma ka je ka shashafa wasu abubuwa ka zama kamar dodanniya ka fito. Alhali ka san bai halarta ba. Wasu kuma sai su je su sa ƙunshi a hannunsu mai ado na fulawa su riƙa nunawa. To lalle a kula da wannan. Na san akwai mutane iri-iri, na san wasu kila ba ko ba su san cewa bai kamata ba ne, ko kuma mai yiwa wata ma hijabi ta samu yau ta sa, ba dama ba sista ba ce. Dan ko ni ma jiya ina ji, ko jiya ne ko shekaran jiya, akwai wata da na gani a cikin Husainiya, daga ta shafa fuskanta ta abin da nace haba, da ta kuma yi ƙunshi mai ado a hannunta. Sai na ce mata, dan Allah ki rufe wannan mana, menene haka? Bai kamata ba, kin sa wannan kuma maza za su gani. Sai to amma ta yiwu kawai ta dai sa hijabi ne ta zo. Dan na san akwai mutane masu zuwa, amma lalle akwai wasu wanda za su ce su sisters ne amma kuma suna irin wannan. To kamar maganan da na yi ne cewa in dai muna son Sayyida Zahra ta yarda da.